Da farko abin da nake so ka sani, a duk Alƙur'ani da duk Alƙur'ani ba inda Allah ya yi magana aƙida. Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aƙida da kalmar aƙida haka. So ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi. Ana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa ba munana ba. A wajen mu masu bambanta biɗa mai kyau da mara kyau. So ita kanta kalmar biɗa ce. Ka fahimci wannan?
Wannan magana ta profesa gabaki ɗayanta kuskure ce. Mu ko ba mu jin an yi magana akan aƙida ta kuskure mu iya jan bakin mu mu shiru ba tare da mun yi martani ba. Kalmarsa cewa kalmar aƙida biɗa ce, babu ita alƙur'ani, babu ita hadisi. Ita wannan maganar tasa ya gina ta ne da molanka kawai, ba gaskiya ba ne ba. Domin kalmar aƙida ta zo a cikin hadisin manzo Allah sallama ingantacce kamar yadda za mu kawo. Sannan ɓangaren maganarsa na farko akan cewa alƙur'ani bai maganan aƙida ba, wannan magana ce mai haɗari. Me yake nufi da alƙur'ani bai maganan aƙida ba? Alƙur'ani bai maganan aƙida ba daban, alƙur'ani bai zo da kalmar aƙida ba daban. Amma cewa alƙur'ani bai maganar aƙida ba, wanda za mu kawo wata magana daga cikin malamansu cikin sufaye, ɗaya daga cikin wasu mulhidai da aka yi, wanda ike faɗar wata magana wacce ma'anarta take ɗaukan wannan ma'anar. Mu koma maganan farko, lafazin aƙida a alƙur'ani ko a hadisi. Ka koma cikin Sunanud Darimi, sunan na al-Imamu Darimi, zaka ga hadisi na 235, hadisin Zaidu dan Thabit radiyallahu ta'ala an. Kamar yadda hadisin ya zo ta hanyar Jubair ibn Mut'im a cikin Ibn Majah, sunan Ibn Majah, hadisi na 356. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa da yawa cikin malamai, wanda wasu malaman sun ce hadisi ne da ya kai haddut tawatur, amma ya zo da alfaz mabambanta. Wannan lafazin da za mu biya lafazin al-Imam Darimi ne a cikin sunan ɗinsa. Hadisin yake cewa manzo sallama ya ce nadarallahu ra'an sami'a minna hadithan. Allah tabaraka wa ta'ala ya haskaka fuskar mutumin da iji hadisin mu, fa hafizahu fa addahu ila man huwa ahfazu min. Sai ya kiyaye wannan hadisin, ya iyar da shi zuwa ga wanda yake ya fi shi kiyaye hadisi din. Annabi sallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya haskaka fuskarsa. To a cikin hadisin sai manzo sallama yake cewa la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin. Me Annabi sallama yake nufi da la ya'taqidu? Ga kalmar aqida kuma da ma'anar aqida. Manzo sallama ya ce la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin. Yace zuciyar mutum musulmi ba za ta taɓa ƙudurtar ko ta taɓa aƙidantakar waɗansu khisal guda uku ba, illa da khadal janna, face wannan musulmin su ya shiga aljanna idan zuciyarsa ta samu aƙida ta ƙudurci abubuwa guda uku. In ta ƙudurce la ya'taqidu, ga kalmar la ya'taqidu da ma'anar aƙida, kuma aka ambaci abubuwa guda uku, kuma kowannensu yana da alaƙa da aƙida ɗin. Sai aka tambayi manzo Allah sallama, qala qultu ma hunna, sai na tambayi annabi alaihi salam nace da menene da menene wa'annan abubuwa guda uku? Abu na farko annabi sallama ya ce da shi ikhlasul amal, tsantsanta aiki, yin sa dan Allah, yin aiki da ikhlasi, ma'ana kakkai riya, domin riya shirka ce, riya shirka ce karama. Saboda haka manzo sallama sai ya kawo ikhlasul amal a matsayin abu na farko, wanda shi kuma yake kore shirka ne ta riya. Ga kalmar, ga lafazin la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisalin ila dakhala aljanna. Na farko ya ce da shi ikhlasul amal, ga kalmar al-aqida din. A yayin da wani malami ya zauna kuma ya ce menene, ya ce biɗa ce babu ita. Ga ta kuma daga manzo sallama, kuma hadisi ingantacce. Ya za yi da wannan kenan? So ba daidai ba ne ba kore abu ka ce babu, ba ai ba, babu. A'a, ai baka game da sanin komai ba, baka game da sanin komai ba. Kuma a koda yaushe ku ne kuke kiran cewa a zo a haɗe kai, a daina su, a daina kaza, kuma yanzu ka tashi rasa abin da za a farwa sai aqida. Kalmar aqida a ce mata biɗa ce, kalmar aqida a ce ta zama biɗa. To ga ta a harshen Annabi sallama sai a kankara wannan sunan biɗa din da aka makala mata, saboda ga ta ta fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sannan maganarsa ta farko da yake cewa Alƙur'ani bai maganan aƙida ba. Eh, akwai wanda ya taɓa faɗa, Afifu Tilmisani. Wata rana an karanta masa littafin Ibn Arabi, Fususul Hikam, wanda Fususul Hikam shine littafin da Al-Hafiz da Malam Zahabi a cikin Siyar da yake cewa idan a cikin littafin Fususul Hikam babu kafirci, to duk duniya Allah bai halicci kafirci ba. Sai ake gaya masa, sai shi Afifu Tilmisani ake karanta masa wani ɓangare na cikin littafin Fususul Hikam, sai ya faɗi wata magana. To maganar da i faɗa ne sai ta yi wa wasu girma, sai suka ce da shi, akarmakallahu, kalamuka yukhalifu alquran. Sai Afifu Tilmisani ya ce da su, alqur'anu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina. Ya ce ai alqur'ani dama gaba ɗayansa shirka ne, ai tauhidi yana cikin maganganun mu sufaye, ana ake samun tauhidi, amma ba a cikin alqur'ani ba. Wannan maganar tasa sai take karfafan maganar profesa, ko maganar profesa take karfafan maganar Afifu Tilmisani. Ya ce alqur'anu kulluhu shirkun, at-tauhidu fi kalamina, saboda at-tauhid din shine shi at-tauhid din shine al-aqida ɗin, magana akan kadaita Allah tabaraka wa ta'ala da abubuwan da suka da alaka da wannan. Abubuwan da suka da alaka da wannan sune aqida din, sune tauhidi. To ga wani al-Afifu Tilmisani ya ce alqur'anu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina, ma'ana babu tauhidi, babu aqida alqur'ani. Ga wani nan ya faɗa ya ce shi ma alqur'ani bai maganan aqida ba. So kaga maganan tana da alaka da juna. La'alla waccan ita din yake nufi, in ba ita yake nufi ba to maganarsa tana da kama, tana da ihtimal, tana da ɗauko ta yi ta ɗauki waccan ma'ana ɗin. Kaga faɗar ta ba ta da ma'ana, ba ta da amfani. Kuma gabaki ɗaya ya gina ita maganar ne akan tubalin cewa lafazin aqida ɗin bai zo alqur'ani ba, bai zo a hadisi ba, kuma gashi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisal. Annabi sallama na farko ce ikhlasul amal, yin aiki dan Allah. Sai ka kudurci wannan, ka yadda da wannan, kana yin aiki da shi, manzo sallama ce zaka shiga aljanna. Tauhidi, aqida din gata. So ya kamata mu dinga jin tsoron Allah gaskiya, ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Sannan akwai bambanci tsakanin alqur'ani yayi magana akan aqida da kuma alqur'ani ya ambaci kalmar aqida. Mabambanta ne lafazin aqida da kuma ambatan aqida daban. Alqur'ani yayi maganar aqida, alqur'ani yayi maganar aqida, wannan magana ce daban. Alqur'ani ya ambaci kalmar aqida, ita ma wannan abu ne daban. Aqida da ma'anar tauhidi wanda shine magana ta istilahi, akramaka Allah, kusan gabaki ɗaya shekarun maza sallama a garin Makka iya abin da ake magana kai kenan, tauhidin nan, aqidan nan ita ce. Yasa wasu malaman suke cewa kusan kaso 70 na alqur'ani maganar aqida yake yi, magana aqida yake, maganar tauhidi yake yi. Amma za a ce alqur'ani bai maganan aqida ba? In babu aqida alqur'ani yana aqida take? Akwai dai wanda dama mun san ba alqur'ani suke ɗaukan aqidar su ba, ba alqur'ani suke ɗauka ba, suna ɗaukan aqidar su ne daga abin da kwakwalwarsu ta ba su na tunani, abin da falsafar su ta ba su, tunda su dama ba da alqur'ani shine suna gabatar da hankalin su ma akan nusus na alqur'ani da na sunna. Wannan mun san su suna nan. Sai idan mazhabin su ake sa ƙarfafa. Amma wannan magana ce da take da haɗari. Na farko akwai bid'antar da abin da ya fito daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai kore aqida daga cikin alqur'ani, tabbatar da maganar sa fi fitul misani da suke cewa alqur'anu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa wannan shine a takeice wacce maganar da ya faɗa. Saboda haka sai mu tattara ta siyasa ta cikin kwandon shara. Maganar cewa babu kalmar aqida ma bid'a ce, kaga ga ta a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.